Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da ne mai gabatar da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho. Kamar da sani, shirin namu na Zauren Matasa shirin ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma a cikin wato wannan shirin mukan yi hira ne game da wato sana'an nasu, yadda suka fara da kuma abubuwa da ya danganci sana'an nasu na yau da kullum. A wasu lokutan mukan gayyaci matasa domin tattauna tare da su game da abubuwa da suka shafi matasanmu na yau da kullum. Amma kuma a yau muna tare da matashiya ce wacce take sana'an wato sai da kayan kamshi na turaren wuta na gargajiya. Inda a yau za mu yi magana game da wato wannan sana'ar nata, mai janyo ra'ayinta ta fara wannan sana'a, da wasu ƙalubale da ta ma fuskanta a cikin wannan sana'a. Kafin nan masu kallon mu, bar mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Saboda haka masu kallon mu, ku kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, kar ku je ko ina, muna nan dawowa. Barkan mu dawowa masu kallon mu. Kamar yadda na bayyana muku, a yau muna tare da matashiya mai sai da turarukan wuta, inda a yau za mu yi hira da ita a cikin wannan zauren namu mai albarka, Zauren Matasa. To barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai.
To da farko dai zan so in baki wannan daman domin bayyana masu kallon mu ko da wa muke tare da a cikin wannan zauren namu na matasa.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum. Sunana Maryam Abdulrahman Ramat, ni yar Borno State ce. An haife ni a garin Biu Local Government. Na yi primary school ɗina a garin Maiduguri. Na kuma yi secondary school a Biu. Na yi BSc Accounting a nan National Open University. Na kammala yanzu. Ina da aure da yaro guda ɗaya. Na fara sana'an turaren wuta wannan shekaran. So alhamdulillah dai so far.
Masha Allah. To me janyo ra'ayi kika fara wannan harkan wato sai da turarukan wuta?
To da farko dai na yi sana'o'i kala-kala. So sai daga baya tukunna na ce to bari in fara turaren wuta. Na sayi turarukan wuta ba daga mutum ɗaya ba, daga mutum biyu ba, kasancewa ta 'yar Borno State. So na san turare mai daɗi, na san kuma turaren da bayi da daɗi. So na gwada, na gwada, na ga ina.
Ba a yin shi
Ba a yi min yadda ni nake so, saboda na taso, tun tasowa na taso na ga iyaye na in suna son turaren wuta, babanmu yakan ba su kuɗi su je su haɗa, a zo tsakiyan gida a taru, sai inviting. Akwai wata mata, I can't, ba zan iya tuna sunanta ba, amma irin zan iya picturing fuskanta, tana da ɗan baƙin leɓe haka, kamar ina ga 'yar Jammai na ce. So sai a gayyace ta cikin gida, a zo a haɗa turaren wuta, sai a raba matan shi uku, sai kowa a raba masa kasonsa. So na taso na ga irin wannan abun. Kuma bayan nan sai sisters ɗina su biyu, akwai wata Aunty Hafsat, ita ma ta ɗan fara turaren wuta, kamar za ta yi ne, kamar ba za ta yi ba, ta zo ta watsar, sai ƙanwata ta zo ta ɗauka. Sai ta fara yi, tana yi, tana yi, tana yi, amma kuma ita tana nursing, nurse ce, tana aiki a wannan UMTH Maiduguri. So sai ta ya zama irin she's not focused akan wannan sana'a. Kawai sai na taking over.
Sai kika karɓe daga wajenta.
Ba wai ta daina yi kwata-kwata ba, amma kuma irin ba za ta iya haɗa Ba lokaci, ga yara, ga aiki, aikinsu kuma it's too demanding gaskiya.
Babu lokaci.
Shine kawai na yi taking over.
To idan aka ce turaren wuta, ke a wajen ki menene turaren wuta?
Turaren wuta, idan ana so a san turaren wuta, a sa turaren wuta a ji kamshi a lokacin, sannan kuma bayan wasu awanni still a sake jin wannan kamshin a wurin da aka kunna wannan turaren. Shine turaren wuta. Ba wai ka sa turare kawai a lokaci ɗaya ka ji kamshi ya tafi ba, a'a. Wani lokaci za ka sa turaren wutan, instead ka ji kamshi sai ka ji ƙauri ke tashi. So ni a gani na wannan ba turaren wuta ba ne. Idan kana son ka yi turare, ka je ka nemi ilimin turaren.
Saboda idan kana son mutane su dawo maka, dole sai ka yi beautifying abin, kuma sai ka sa originality. Saboda idan har babu wannan asalin turare irin wanda aka sani na Maiduguri, gaskiya I don't think mutane za su dawo. Sai dai irin za ki samu mutanen da za su ce za su gwada, amma ba lallai su dawo miki ba. So ni dai a gani na, turare shine wanda za a saka yanzu har an jima har gobe ma a samu a ji wannan kamshin ba tare da kin sake konawa ba.
Tabbas. To, kamar da kika yi magana, akwai wato yawanci da muka duba, muka yi la'akari da shafukan wato yanar gizo, za mu ji wasu suna ƙorafi game da sun siya turaren wuta sun ƙona, amma ba sa jin ƙauri, ba sa jin wato kamshi, sai dai ƙauri. Wasu kuma sun sa da farko ya fara ɗan ƙamshi, daga bisani sai ya koma ƙauri. To, ana yawan ƙorafi game da hakan. Shin a matsayin ki na mai haɗa turaren wuta, wato me ke gane ke jawo haka?
A gani na, mutum in dai ka sayi turare ka ji shi ya yi wannan ƙaurin, wacce ta sai da turaren bata iya turare ba gaskiya. Saboda bai kamata a ce daga an sa turare a ji ƙauri ba. Turare asali an yi shi, sunan shi ma turare, so ya kamata a ji ƙamshi, ba wai a ji ƙauri ba gaskiya. A gani na, wacce aka saya abin a wurinta bata san yadda ake haɗawa ba, ko kuma kawai ta faɗo ne daga sama.
To, a matsayin ki na matan aure kuma uwa, ya kike daidaita lokutan ki na wannan sana'an da kuma wato lokacin iyalinki?
Ba sauƙi gaskiya, alhamdulillahi ba sauƙi, sai dai I have an understanding husband. Shi yake pushing ɗina ma. Idan baka samun mutumin da zai na ƙarfafa maka gwiwa, sana'a a Nigeria ba abu ne mai sauƙi ba. Wata ran zaka tashi ka ji kai, ba zan ma iya ba, kai irin kawai ka bari. Amma idan kana da wanda zai ce maka lokaci ne, ki ƙara yi, ki canja abu kaza, ki yi abu kaza, wannan abun zai ƙara tura ki ki yi abin da ya kamata. Alhamdulillah ina da wannan.
To, baya ga sana'an wato turaren wuta, shin kina da wani sana'a da kike yi?
Eh, gaskiya for now babu, amma kafin in fara turaren wuta na yi donut. Ni marubuciya ce, ina rubutu, kuma na ci kuɗin rubutu gaskiya, alhamdulillah. So farko dai rubutu shine first source of income ɗina, sai na zo na fara donut. Donut bai yiwu ba, na zo na fara turaren wuta, amma yanzu turaren wuta kawai na sa a gaba.
To, yanzu kin bar harkar wato rubutun kenan?
Eh to, ba wai na bari ba, ina rubutawa ina ajiyewa. Sau ɗaya na taɓa publishing littafi, so ina dai fatan in yi ƙara publishing nan gaba, amma kin san rubutu yana buƙatan nutsuwa, yana buƙatan jajircewa, so wannan lokacin ne gaskiya bani da shi yanzu. Zuwa nan gaba dai watakila.
A ci gaba da harkar.
Insha Allah.
To, kafin ki fara wannan sana'ar naki, kamar da kika sani kuma kamar da yawanci masu sana'a suke ƙorafi, akwai wato ƙalubale da mutane suke fuskanta kafin su fara wa wannan sana'a. Naki ɓangaren, wani ƙalubale kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'a?
To, kin san idan kana son ka fara sana'a, tun farko ya kamata ka san wani irin sana'a za ka shiga ciki. So za ka duba a cikin wannan sana'an akwai competitors ɗinka, akwai wanda kake so ka yi gogayya tare da su. So za ka duba wani level suke, wani mataki suke. Idan ka duba matakin da suke, idan kana son ka yi gogayya da su, to lallai sai dai ka fara daga daidai matakin da suke, saboda ba zai yiwu ka fara daga ƙasan su ka ce kana gogayya da su ba. So dole sai ka fara daga ƙasa, daga matakin da suke, sannan ka yi gaba, ko kuma ka fara daga saman su in kana da iko. Amma idan har kana so ka yi gogayya da su, dole sai dai ka fara daga matakin su ko kuma ka fi su. Ba zai yi ka fara daga ƙasan su ba. In dai ka fara daga ƙasan su, to ba su ba jiran ka za su yi ba. So farkon abin da na fara yi shine na duba wa su ne ne competitors ɗina, su wa nake so in yi gogayya da su. Bayan na gama wannan, sai na yi noticing duk turaren wuta vendors suna amfani da container iri ɗaya.
Gaba ɗaya duk Yawanci container iri ɗaya suke amfani da shi.
Kusan yawancin su.
To in ina so in zama daban, tun da ba wai sabon abu ba ne, akwai wannan turaren wutan, kawai ina so in shigo ciki ne. To in ina so in shigo ciki, mutane dama asali ba wai ba su da yanda za su yi ba ne ko ba su da inda suke sayan turaren wuta. So dole in yi tunanin mene zai sa su bar wanda suke saya a wurinsu su zo wurina. So sai na fara tunanin me ya kamata in yi, sai na canja container. So da na canza container, farkon abin da ya fara bani matsala shine samo container din.
Wanda zai bambanta da na wanda kika saba gani.
Exactly. So samo container din shine first matsalan da na samu. Amma alhamdulillahi na zo na samu, daga China nake kawowa. So bayan nan, issue na Nigeria, yau dola ta hau, dola ta sauka. So wannan shi ma ƙalubale ne gaskiya. Sai kuma transportation. Wani lokaci sai ka a aiko maka kaya, ka siya kaya daga Maiduguri, a kafin ya zo, a'a kaya ya bata, a'a namban direba, a'a waye. Wannan issue din ma muna samu. Akwai lokacin da taɓa tura kaya daga nan zuwa Kaduna, har yau ban san inda kaya yake ba. So irin wannan Ban ƙara jin batun kaya ba.
Baki ƙara jin batun kaya.
Direba ya ɓata ne, na kasa ganewa, na ma kasa gane asalin inda matsalan yake. So kawai na zo na haƙura, kuma kaya irin ba ƙaramin kaya ba. So irin wannan asara ɗin, dole in kana sana'a dole sai ka samu. Amma idan kana da haƙuri kuma kana da jajircewa, zai wuce insha Allah, lokaci ne.
Tabbas. To yanzu da kike cikin wannan sana'an, wani irin ƙalubale ke fuskanta a cikin sana'an yanzu?
Gaskiya kin san da ke sabon sana'a ne, mutane ba su sani ba. Kuma abin da ya dama, kamar yadda na ce miki, mutane dama asali suna da inda suke sayan turaren. To tun da suna da shi, kai ne za ka samo yadda za ka yi ka ce musu ku gwada ni. So idan suka gwada ka, za su ga, za su yi weighing ne, nakan ya fi ne ko kuma na wanda suke saya a wurinta. So idan har na wacce suke saya a wurinta ya fi naki, ba za su dawo ba. To ni ish farkon kalubalen da nake fuskanta a ciki yanzu haka shine mutane su yadda da ni su gwada. In dai ka gwada, ina da 80% sure cewa Tabbacin cewa za ka dawo, saboda ni na san turare na.
Tabbatar cewa.
I'm not hyping, I'm not even bragging. Turare na duk wanda ya gwada dole sai ya dawo, saboda babu inda zai je ya samu irin shi. Ina amfani da abubuwan da ba lalle ne masu, inda kina son ki sayar da turaren wuta, dole sai kin kashe kuɗi. To abin da yawancin turaren wuta vendors ba sa yi kenan. Kawai su za su yi kawai irin in yin gama, mutane kawai will just buy, musamman mutanen da suke da followers da yawa wanda an san su tuntuni sun fara. So su irin wannan ba su da matsalan a'a ina so mutane su gwada, saboda daga mutane sun zo shafinka sun ga mutane suna bin ka da su ce, a wannan nata yana da daɗi, tunda ana binta. To sabbi wanda suke da ɗan 200 ɗan, to yana da wahala ka yi convincing mutum akan ka zo ka gwada nawa, amma insha Allahu.
To amma wani mataki kika ɗauka don ganin cewa fa kin fa samu wa'annan kwastomomin?
Followers nake nema yanzu, saboda first abin da mutane suke dubawa a social media, musamman Instagram, shine yawan mutanen da suke binka. So na fara February, wannan wata, wannan shekaran February. So a yanzu dai ina da followers, ina ga sun wuce 3,000. So kin ga na yi ƙoƙari a wata kusan bai wuce 6 ba na samu wannan followers din. Kuma a cikin waɗanda suka gwada turare na, ina da yanzu a cikin mutane 10, mutane takwas confirm suna dawowa wurina.
Masha
Saboda da sun gwada za su ce, turaren nan ba mu taɓa gwada irin shi ba, ai na gwada turaren mutane da yawa, amma gaskiya naki yayi standing out. So irin wannan abun shine kawai wannan dina. Kuma sponsored ads, ina sponsored ads. Sponsored ads ma shine number one abin da na ɗauka gaskiya nake yi.
Matakin da kika ɗauka kenan.
So shine mataki na farko da na ɗauka a social media, saboda shine zai nuna wa mutane ga abin da kake yi, ko baka yi niyan gani ba, Mark zai tura fuskan kai ce, "Oh yeah, you have to see this, dole sai ka ga wannan abun." So sponsored ads shine na farko, sai influencer ads. Idan mutane suka yi reviewing wannan ɗinka a shafin su, suna da followers da yawa, mutane za su duba ka. Sai kuma bloggers, su ma ina ɗan yin talla da su, amma dai number one dai shine talla da wannan Mark.
Shafukan yanar gizo suke yi kenan.
Shine number one gaskiya.
To duk da wato sana'o'in da kika yi, wadda kika fara kika ga cewa bai karɓe ki ba, hakan bai sa kin yi ƙasa a gwiwa ba, kin ƙara canza zuwa wani har zuwa wannan matakin, wato wannan sana'an sai da turarukan wuta. Menene ke ƙarfafa miki a lokacin da kike ƙoƙarin ganin cewa fa kin nemi sana'an da zai dace da ke?
To in ban nema ba, wa zai bani? Magana ta gaskiya, in ban nema ba, waye zai bani? Haka kawai mutum ba zai tashi ya ce ga kuɗi ba. Kana nema, kai mace, dole sai ka tashi ka nema. Ɗaya ne za ka ga mutane sun samu miji ko iyaye masu biya maka bukatunka, amma ko da ana yin wannan abun, ba lallai ba ne kana da wani Yawwa, kai wani lokaci kana da personal abin da kake so kai, ba za ma ka iya tambaya ba.
Ba komai za a maka ba.
Yawanci mata suna da kunya, pad ɗin nan ba za su iya tambaya ba. So idan kana da shi, ba za ka rufa wa kanka asiri, wa zai ji? Gaskiya ni ba roƙo, number one, roƙo it's not my thing. In roƙi mutum ya min abu kaza, in roƙi mutum ya bani, gaskiya yana wahala. So wannan abun in roƙa ba a bani ba ma ya fi ɓata min rai. So Gwanda kar a roƙa.
Gwanda kar a roƙa.
So wannan abun yake sa ni in yi, in nema wa kaina. Idan na samu, alhamdulillahi, hankali na a kwance, zan yi biya bukatuna ba tare da mutane sun ji ga sirrinta, ga abin da take nema ba. So shine dai number one gaskiya.
Duk da wa'annan kalubalen da ke fuskanta a wannan sana'ar naki na turaren wuta, idan na lura abu ne da kike so ki kuma ki ci gaba da yin shi, me ke ƙarfafa miki don ganin cewa ki ci gaba da wannan sana'a?
Ina son kamshi. Ina bala'in son kamshi, saboda zan iya tunawa lokacin da zan yi aure, sista na, na gaya miki sista, daga wurin sista na na karɓa. So ita ta haɗa min turarukan aure na. So da aka bata kuɗin, na kira ta na ce, "Dan Allah turare na yayi kamshi, ni ko ba zai yi komai ba yayi kamshi." Sai ta zo ta sa kuɗin gaba ɗaya ta saya turaren wuta, ta saya oil perfumes da komai, ta manta ba ta saya kwalaben shi ne. Sai ta kira, "Yarinyar nan ta dame ni, sai dai turaren ta yayi kamshi. Yanzu na je na sa kuɗi gaba ɗaya na saya turaren wuta, babu Kwalbar sawa, yanzu ya za mu yi?"
babu kwalbar sawa.
Sai ta ce, "Ni na ruwa na, na riga da na baki kuɗi, ta ki san yadda za ki yi." Ƙarshe dai ita ta zo ta samu da kuɗin ta zo ta saya min container Kwalaben aka sa a ciki.
Kwalabe.
So gaskiya ina son kamshi, kuma ina son mutane su samu su ji kamshin da ni nake ji, saboda gaskiya yana sa farin ciki sosai. Kuma mijina in particular, idan ya shigo gida ya ji kamshi, sai ya ce, "Wow, our house is smelling nice." Wannan abun yana ƙara sa ni in ji ina so in yi, in ƙara. In na wani lokaci in na yi turare, shi nake ba wa in ji in baya nan ma, musamman in baya nan ya fita, sai in sa kafin ya dawo.
Ya ji miki ko da ƙamshi.
Yana shigowa zai ce, "Kai, turaren nan yayi daɗi." To in ya ce haka, na san turaren yayi daɗi. To irin wannan abun gaskiya shi yake pushing ɗina, alhamdulillah.
To Dukhan by Ain, ya aka muka samu wannan suna?
Dukhan by Ain. Dukhan turare ne, sunan turare da Shuwa, Dukhan. Ain kuma mijina ne ya same sunan, Pius Ain. So kamar misali, a aljanna akwai hurul ain, so shine ni kuma ya sa min Pius Ain. So sai na ɗauki ain ɗin sai na sa a Dukhan, sai ya zama Dukhan by Ain.
To masha Allah. Wani irin turare ne kike yi?
Ina da turaruka akalla guda 15, turaren wuta. Ina da humra kala huɗu, sai kuma ina da body milk. Kai, Ki gwada body milk ɗina. Body milk ɗina is one of my best sellers gaskiya. Saboda it's creamy, yana da kauri kuma yana da daɗi. That's the only thing I can say. Ina da turarukan wuta, ina da halut gab gab, amma kuma akwai irin wanda nake hada itatuwan ya zama ba itace ɗaya ba ne a ciki. Yanzu kamar Habibi mix ɗina, it's my signature. Habibi mix ɗina babu inda zaki je ki samu Saboda ni na haɗa abuna, ni na san abin da yake ciki.
irin shi.
Ina dai da su da yawa gaskiya. Ina ma sayar da wardrobe balls wanda ake sawa a cikin wardrobe.
To a farkon farawan wannan turaren ki, shin a yanzu kina ganin cewa akwai abin da da kin sani tun farko da shi zaki yi?
Kamar ya?
A lokacin da kika fara, kamar yadda kika sani, lokacin da za a fara sana'a ba komai ne ka sani ba. Sai bayan ka shiga. To yanzu akwai abin da ke tunanin da ma kin sani tun farko, tun kafin ma ki fara wannan sana'a?
Eh, gaskiya akwai. A talla, yin talla da mutane, gaskiya idan da na sani kuɗin da na kashe a farko farko, da ba zan kashe yadda na kashe lokacin ba. Sai irin sai na bayar sai in ga bai yi converting ba. To da na san cewa sai ka duba ka tantance sannan za ka ba wa mutum ya yi maka talla, ba irin kowa za ka ba wa ba, da gaskiya na yi saving kuɗi da yawa. So amma yanzu da gwadawa da faɗi da gwadawa da faɗi, na riga da na gane irin wannan abu.
To a ganin ki, kina ganin cewa a wannan zamanin wato matasa sun anshi sana'a sosai ko dai da saura?
Eh to, a gani na an amsa, an amsha, amma kuma ba wai ana yin sa da zuciya ɗaya ba ne. Kawai ana yi ne saboda na ga wance tana yi. Ana yi ne saboda irin kawai bari in yi nima. Amma idan da matasa za su sa zuciyansu a ciki, da abubuwan da ake samu gaskiya yanzu zai fi haka. In za ka yi sana'a, ka sa zuciyanka irin ina so in yi abun nan kuma ga inda nake so in kai. Idan har ka sa wannan abun, za ka yi mamakin inda za ka je.
Tabbas. Wani hanyoyi kike gani in kike bi domin ganin cewa kin bambanta naki wato turaren da kuma sauran masu turarruka?
Na farko, container ɗina daban. Container ɗina daban. Saboda lokacin da na fara ban taɓa ganin wanda yake amfani da shi ba, sai daga baya tukuna na fara ganin mutane sun dan fara ɗauka. Amma lokacin da na fara yi, akwai wata da ta min message, ta ma tana sai da turaren wuta, ta ce ita ma ta yi order wannan abun, wannan container din, amma har yanzu ba su iso ba. Tana gani shi ne ta ce bari ta min magana, wai na riga ta. Na riga ta akan nawa ya riga na ta isowa. Na ce ni ma tuntuni yana wuri na, ban fara posting ba ne sai February tukunna na launching. So container ɗina shine number one, sai kuma shi kan shi turaren. Saboda turare na sai kin gwada kawai.
Gaskiya kamata mu gwada.
Turare na kan gaskiya ni in duk turarukan da nake gwadawa, gaskiya ba yabon kai ba, ban taba gwada turaren da ya fi nawa ba. Sai dai a ce za su yi gogayya, amma a ce wannan turaren ya fi na Duhan Bayan, Gaskiya kuma ba ma ni kaɗai ba, na ba wa mutane da yawa sun gwada, kuma gaskiya ina babu.
Ba ki taba jin shi ba? A farko magana ki magana wato iya bambanta turare mai kyau da kuma marasa kyau. To kasancewar ki mai wannan sana'a kuma kina da wato masaniya sosai game da wato harkar turare, ko shin za ki iya faɗa masu kallon mai da za su iya bambanta wato turare mai kyau da kuma marasa kyau?
Ai sai kin ƙona.
Sai an ƙona tukuna ake gane wannan
Gaskiya sai kin ƙona, saboda kin ga sai an gama haɗawa tukunna ake zuba oil perfume. To shi kuma oil turare kina buɗewa zaki ji kamshin shi. Kin gane? Sai kin zo kin sa a wuta tukunna zaki bambance, a'a wannan mai kyau ne, wannan ba mai kyau ba. Wani lokaci kuma zaki ga an zuba siga da yawa, so instead ki ji kamshi sai ki ga sigan ne yake ƙonewa. So kin ga ba za ki samu kamshi ba.
So a gani na sai an gwada ɗin dai. Gaskiya yawanci sai an gwada.
Ba za ka taɓa ganewa ba kenan sai ka gwada tukuna ka cewa.
Gaskiya. Wasu za ki iya ganewa, amma wasu ba lallai ba gaskiya. Saboda wani sai kin zo kin sa a wuta, kin yi tunanin kin samu turare mai kyau, kin shinshina, kin ji kai turaren nan yayi kamshi, sai kin je kin sa a wuta ya ki ji ba haka ba.
To, kamar yadda kika bayyana mana a baya cewa wasu masu turaren ba sa ƙoƙarin ganin cewa sun inganta wato kayansu, wadda kuma kika bayyana cewa ɗaya daga cikin abin da wato ya bambanta naki sana'an ni da sauran masu wannan sana'a. Shin kina ganin cewa rashin inganta wato kayan nasu yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake samun wato matsalar wato turare marasa ƙamshi da sauransu?
Gaskiya rashin ingantawa ne. Da za su koma su koya, su koma wurin waɗanda suka sani, ba lallai sai 'yan social media ba. Waɗanda suke zaune a gida, 'yan da ɗin nan duk sun fi mu sanin wannan abubuwan. So idan za su koma wurinsu su faɗa musu ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, gaskiya za a samu canji sosai sosai. Ba za a samu irin yawan complain. Yau yanzu ma na tuna a cikin matsalolin da muke samu, za ki ga wasu sun gwada turare ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma hankalinsu bai kwanta da shi ba. So za ki ga wasu sun zo DM ɗinka sun ce, "Ina so in gwada turaren ki amma ina tsoro, saboda mun taba mun na gwada turare ba ɗaya ba biyu ba, amma ba sa bani abun da nake buƙata."
Tabbas.
So wannan abun yana sa customers su tafi.
Su tsorata ma da ma siyan wato turaren.
Su tsorata, su tsorata. Eh, gaskiya wannan abun yana daga cikin matsalan da muke samu. Amma idan za su inganta, kin ga ba za a ji tsoron a'a wannan nata ba zai daɗi ba, wannan nata ba zai daɗi ba. So za mu samu, za mu at least za a rage mana matsalolin da muke samu gaskiya a yanar gizo, na rashin yadda.
Sosai, na rashin yarda ba. Domin in mutum ɗaya abu sai kiga kamar ya shafi duka masu sana'an sosai.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Abincin ci ne kawai nake ganin mutane suke yarda da shi, idan har suka ci na wannan bai daɗi za su iya gwada na wannan.
Eh, eh,
Amma abin da ya shafi wato su turare, abun kayan sawa da kuma sauran abubuwa yana kashe kasuwa.
eh, saboda to ana ganin to duka ba su iya ba, tun da wannan bata iya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Hadin bin za a ce a cikin guda uku an samu ɗaya wacce ta iya, za a ce to akwai hope. Amma wasu za ki ji sun ce sun gwada ba ɗaya ba har biyar, amma kuma duka ba su samu abin da suke buƙata ba. So kin ga za su ji tsoron gwada naki.
Ƙwarai da gaske.
So ba laifinsu ba, kuɗin su ne.
Ƙwarai da gaske. Idan muka yi la'akari da yawan masu wannan sana'a na turaren wuta a wannan zamanin, gaskiya kusan kowane lungu da saƙo, gaskiya ba wai ina exaggerate ba ko abu abu ne wanda gaskiya kiga ko ina kika shiga mutum yau ya shiga ta siyo kayan haɗi ta ci fa na fara sai da turaren wuta, ina sai da humra, ina sai da kaza, na fara.
Sosai. Ai kam muna da yawa. Ina fara sai da turaren wuta.
Ba kya ganin cewa yawancin waɗannan waɗanda suke shiga wannan sana'a ba su da ilimi kuma ba sa ƙoƙarin ganin cewa sun sami ilimi game da shi?
Kin san mutane suna son duk abin da za a ci musu za a samu kuɗi. Suna so kawai sai su faɗa. So ana cewa akwai kuɗi a turaren wuta.
Tabbas.
To kuma gaskiya ba za a ce babu kuɗi ba, amma ke ma sai kin kashe kuɗi. Saboda babu yanda za a yi a zo a sayi turaren ki a je a gwada kuma ba zai yi daɗi ba.
Tabbas.
Idan kina son a dawo miki dole sai kin gyara. So idan har baki je kin koya ba, ba lalle ne ki samu returning customers ba. Sannan kuma returning customers su za su riƙe business ɗinki. Ke za ki je kina neman sabbi, in baki samu sabbi ba fa, sabbin customers.
Haka ne.
Amma idan kina da returning customers, kin san cewa eh yau za su dawo, gobe za su dawo. Duk da akwai wani lokacin da za su iya cewa a'a mun gaji da gwada na wannan, bari mu gwada na wata again. To amma dai still kina da returning customers, su za su fi riƙe business ɗinki. Ke kuma sai ki je ki ƙara neman sabbi. To idan har 'yan baya ba su dawo ba, baki samu sabbi ba, kin ga sana'anki ya mutu.
Tabbas.
So idan har kina son ki riƙe sana'an turaren wuta, gaskiya kamar dole ne sai kin je kin koya. Idan ba za ki je ki koya ba, ki saya daga wurin waɗanda suka iya, ki zo ki packaging ki sayar. Shi ma duk sana'a ne.
Tabbas. To, kasancewar kina cikin wannan sana'a, wani hanya ne kike bi domin ganin cewa kin ƙara ilimi game da wato harkar taki? Kamar yadda kika sani, kullum kina abu ɗaya kina ɗaya, mutane za su gaji da shi kamar yadda kika faɗa, dole kana ɗan yi kana ɗan canza salo da kuma ƙamshi.
Kullum sosai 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 sosai. So kin ga da na fara, na fara da turare guda 13 ne ko 12 na fara, sai na zo na ƙara guda uku a kai. So na zo na ƙara saboda mutane su samu Su samu varieties, kar su ce a kullum turaren ta kala ɗaya, kullum turaren ta kala ɗaya. So na zo na ƙara body milk ɗin nan, sai ya zamana cewa mutane suna da zaɓi a cikin turarukan da muke da su. Kuma ina da tambayoyi da yawa. In dai na ga abu, sai na zan kira sister na, ita ne take Maiduguri, so ta san irin abubuwa sabbi haka. Ita zan kira, na ga abu kaza a social media, ya abin yake? In ma na gan shi ban san shi ba, zan ɗauki hoton shi in tura mata, to ya wannan abin yake, da me ake yi, ya zan yi in samu, yana da daɗi ko bai da daɗi? To ita za ta faɗa min, a'a, wannan bai da daɗi, kar ki gwada, a'a, wannan yana da daɗi, amma mutane ba su san shi ba, ba za su saya ba, so ki jira sai mutane sun san shi tukunna. In ce mata a'a, ina so ni in fara.
Ki kasance ke ce
Yawa, ni ce farko. So duk abin da za a ce kai ne farko, mutane za su fi valuing wannan abun. Amma abu a ce kai kullum kai ne a baya, ba zai yiwu ba. Dole ka zama top of your game. In dai kana son ci gaba, dole ka zama komai ka sani.
Kwarai da gaske. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Ta masu kallon mu, barkan da dawowa. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙuwar tamu ta yau, wato Dukkan Bai An. Barka dai.
Barka dai.
Ki ɗan mana bayani game da hanyoyin da kike bi domin ganin cewa kin wato an ƙara ƙayata sana'an naki, kuma kin canza ƙamshi a koda yaushe, wanda kamar yadda kika sani turare ne, kuma ana buƙatar canjin ƙamshi. Kuma kamar yadda kika faɗa a baya, idan mutum ya wato yawaita amfani da abin ka yau, gobe, jibi, akwai lokacin da ya ce to bar in gwada na wannan. Amma kuma kin bayyana mana yadda kike bi domin ganin cewa kin ƙara canza wannan. To a lokacin da ke ƙoƙarin canza wannan wato ƙamshin, ba kya tunanin a idan har na yi wannan ƙamshin mutane ba za su amshe shi hannu bibbiyu ba?
To, da fara sana'a na zuwa yanzu, akwai wani abun da na koya. Duk abin da ka ba wa kwastoma, yadda ka kawo masa haka zai karɓe shi. So babu abun da za ka yi ka zo ka yi tallan shi mai kyau mutane ba su saya ba. Ko kashi ne kika gyara shi, kika zo kika ce wannan abun yana kaza, yana kaza, yana kaza, curiosity zai sa mutum ya saya. So idan har kuma abun yana da kyau, wannan curiosity din da ya pushing din mutum ya saya, gobe zai dawo masa. So ke ce a matsayin wacce ke sayar da abu, ki san yadda za ki nuna wa mutane ga yadda abin yake. Yau ki nuna musu, gobe ki nuna musu, jibi ki, tun ba sa so ko ba su da kuɗi, za su je su nema wannan abin, ta faɗi kaza, ta faɗi kaza a kai, gaskiya ina so in gwada. Za ki ji wani lokaci ana hira, ta yi sabon product fa, eh, gaskiya ina so in gwada turaren nan, ban taɓa gwada turaren ta ba, amma yadda take hyping wannan turaren, ina so in gwada. So wannan abun idan har kin iya shi a sana'a, ba sai turaren wuta ba, kowane irin sana'a, idan har kika iya hyping turaren ki, kika iya nuna wa mutane ga abin da wannan abun yake yi, mutane za su saya, ko ma kowane irin abu ne.
Amma turaren naki kina gwada shi kafin ki fitar da shi kasuwa?
Sosai sosai, ai duk turare na sai na fara amfani da shi, sai mijina ya ji tukunna.
Kafin a fitar da shi kasuwa.
Shi yake cewa wannan turaren yayi, a'a, wannan turaren bai yi ba, a'a, ki ƙara turare kaza. Shine dai yake nuna mana.
Masha Allah. Akalla turarukan wuta guda nawa kika riga kika kirkira naki na kanki, kuma akalla humra nawa da kuma makulacca nawa kika kirkira da kanki?
Kin ga akwai Malak, sunan ni na sa masa suna, akwai Malak, akwai Habibi Mix, akwai Field of Dreams. Guda ukun nan signatures dina ne, ba lalle ki je ki samu a wani wuri ba gaskiya. Sai shi kuma body milk, body milk gwangwan na wani. Sai kuma wannan akwai Kulattam. Kin san Kulattam, yawancin mutane wanda suka sani shine na lotion. So akwai na Vaseline.
So irin wanda nake amfani da shi gaskiya ba ko ban taɓa gani a wurin wani ba. A wurin sister na na koya.
To, masha Allah. A cikin wa'annan turaren, wanne ne kika fi so?
Ah, ai ni ina son su duka, saboda ya danganta da wanda na fi ƙonawa. Za ki ga yau na gwada sandal rose, in ji kai, sandal rose ɗin nan ya min daɗi. Gobe ma ki ga na ƙara ƙona shi, jibi ma haka. So ya danganta da wanda na ƙona a lokacin kuma na ji ya tafi da ni. Amma ina son Habibi Mix, ina son, yanzu dai hakan ina son sandal rose. Ina son sandal rose, ina son Malak sosai. Malak yake da daɗi, yana kama wuri kuma.
To, menene fi burge ki da wannan sana'an naki?
Ka yi ƙamshi. In dai na sa turare, ko da ba wai na sa a jikina ba ne, zaki ji jikina ya ɗauki ƙamshi. So in na fita, in na je, musamman na je gidanmu haka ko gidan su mijina, ki ji kai, kuna ƙamshi, ke da yaron ki kullum kuna ƙamshi, neighbors ɗina ma haka, kullum kuna ƙamshi, a faɗa mana sirrin. To wannan abun ina so, saboda ba yanda za a yi kullum kai ta zuwa wurin mutane a ce, ko da ba a ce kana wari ba, amma a ce dai kana ƙamshin.
Ya fi.
Gaskiya ya fi.
A kuma sana'an fa, me ke burge ki da wannan sana'an naki?
Eh to, kafin in fara sana'an ana cewa haɗa turaren wuta yana da wahala, yana da wahala. Ni ban taɓa haɗawa ba, amma ina ganin sister ɗina tana yi. So in na ga tana yi, ina ganin tana yi din, ina ganin bai da wani wahala, amma da nake cewa zan haɗa, zan haɗa, a ce kai, ba za ki iya ba, haɗa turaren wuta da wahala, waye waye. Lokacin na haɗa kuɗi na, na tura ma sister na, na ce ta min cefane. Ta siyo min abubuwan nan gaba ɗaya, ta rubuta min. Na zo na zauna na haɗa turaren nan, abun mamaki, ina ta jira yanzu ne wahalan, an jima ne. Da ke ni in na fara abu, in aka ce min abu yana da wahala, so zan sa a kaina akan abun yana da wahala fa. So wannan abun da zan sa wa kaina din sai ya sa ni in jure duk wani abun da zai faru. To wannan abun sai ya sa na ina jira yanzu ne wahalan zai zo, an jima ne, har na gama.
Baki ji ko
Ban ji komai ba. Shi ne sai da to abin nan ne da kuke cewa yanzu baki ji wahalan shi ba, ce ni kan ban ji wahalan shi ba. So haɗa turaren nan gaskiya yana burge ni.
Yanzu babu wani abin da ya fi baki wahala kenan da wannan sana'a?
Gaskiya in na ni daɗi ma nake ji in haɗa gidana yayi ƙamshi, saboda duk lokacin da na haɗa turare har neighbors ɗina suna samun rabon ƙanshin. So yana burge ni gaskiya.
To, kamar yadda kika sani, a yawancin sana'a gaskiya mutane na ƙorafin wato ƙalubalen da suke fuskanta da kwastomomin su. Shin a naki ɓangaren wani ƙalubale ne kike fuskanta da kwastomomin ki?
Jiyan nan nake complain. Wasu customers ɗin gaskiya akwai silly question. Za su tambaye ka abu, za ka amsa su, za su ƙara tambayan ka. Kuma za ka ƙara amsa su, kuma su za su ƙara tambayan ka same abu. Wannan abun gaskiya yana bani haushi, yana bani haushi. Amma dai alhamdulillah, dole sai ka yi haƙuri tun da kai kake nema, kai kake so mutane su gwada turaren ka. So wannan issue ɗin gaskiya. Sai kuma akwai rashin haƙuri. Gaskiya customers ba su da haƙuri, musamman in suka baka kuɗin su, suna son kawai daga lokacin da suka baka kawai ka ba su. Kamar irin dama jira kake yi, daga sun turo kai baka da abin da kake yi. Wani lokaci kana za ka yi girkin gida, ka yi shara, ka yi wanke-wanke, ga abubuwa abubuwa dai da yawa. Amma su kawai suna son daga sun baka kuɗin su kawai kai musu delivery. Wani lokaci kuma customer zai maka message, minti 30 ba zai iya baka ba ya fara complain.
Haka ne.
Ya za a yi a tura miki message ba za ki amsa ba? A'a, na fasa sayan turaren ki, a'a, na yi waye. Gaskiya ina samun wannan problem din su ma, ba laifi.
To, wani irin matsala ne kika taɓa samu da customer ki wanda ya zama miki darasi?
Gaskiya so far babu. Gaskiya babu. I have an understanding customers gaskiya, saboda ya danganta da yadda kake magana da customers. Idan har ka zama very free da customer ɗinka, ba za ka samu irin ƙalubale sosai ba. Gaskiya ban taɓa samun wani issue mai girma ba gaskiya, alhamdulillah.
I hope zai ci gaba haka.
To, muna miki fata alkhairi.
Na gode.
To, ya kike ganin wannan sana'ar naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
Very big. Saboda ina da buri da wannan sana'a sosai.
To, wani irin buri za ki iya faɗa mana burin naki?
Ina son ya zamana cewa duk inda aka ga blue da black, kawai a ga Duhan by Ain. Yanda duk inda aka ga yellow an san MTN ne. So haka nake so duk inda aka ga brand color dina a san it's Duhan by Ain. Duk inda aka ga container dina, duk da har yanzu na samu wannan abun, zaki ga wasu suna ganin container ba su ga sunan ba, za su ce wannan kamar turaren Duhan by Ain. So irin wannan abu ina son ba wai ya zama iya cycle dina ba, ya zama gaba ɗaya Najeriya duk inda aka ga wannan container din da blue abu a jiki an An san nawa ne.
san naki ne.
Ina son in buɗe katon wuri ya zama cewa ba wai local, yanda ake cewa local incense, ya zama cewa it's not local anymore.
Sosai.
Haka nake so gaskiya.
To, ba kya ganin cewa nan gaba za ki iya wato daina wannan sana'an ki fara wani sana'a ko kuma wani aiki?
Ba na tunani, saboda ai na taɓa aikin na ga ba zan iya ba. Gaskiya aiki ina ba zai yiwu ba. Sana'an nan dai Na samu wuri a wurin.
shine naki. Ya ke ƙoƙarin daidaita wato lokutan ki, kasancewar ki mata kuma kina da ɗa?
Eh to, alhamdulillahi, gaskiya ba sauƙi, sai godiya. Amma wani lokaci kamar yadda na ce, idan har kana da understanding partner, alhamdulillah, abin ba zai maka wahala ba. Saboda wani lokaci zaka ji ka gaji, ba ka son yin komai ma, amma dai still dole ka yi pushing tun da gidanka ne, idan baka yi ba wa zai maka?
Tabbas.
So alhamdulillah, ina ƙoƙarin tsara abubuwan da zan yi a rana, duk da wani lokaci ba bi nake yi ba, amma dai still alhamdulillah shine dai abin da nake yi. Idan na ce zan yi abu, ina ƙoƙarin in yi shi a lokacin, saboda idan har ban yi shi a lokacin ba, to ya sha ruwa kenan.
Tabbas. Wani irin abubuwan ci gaba da kuma abubuwan alkhairi kika samu a cikin wannan sana'ar naki?
Alhamdulillah, alhamdulillah, akwai kwanciyar hankali. Ya zama cewa kana da abin da kake yi, shi ma kwanciyar hankali ne. Haka kawai zan tashi in ji yau ina so in ci shawarma, kuma in ci shawarma.
Saboda kuɗin
Saboda kuɗi na ne, babu wanda zai ce ba za a baki ba. Duk da yana ƙoƙari, in nace yau zan ci shawarma za a siyo min shawarma, amma ya zama naka kuɗinka da kanka, alhamdulillah, yana da wannan daɗin, musamman in yayi tafiya bai sani ba. Ina iya ciye-ciyen nan bai sani ba. Gaskiya alhamdulillah akwai kwanciyar hankali. Sannan kuma ya sa na haɗu da mutane gaskiya masu kirki wanda suke supporting ɗinka, ba wai sai da kuɗi ba, wani wasu shawarwarin da za su baka. Gaskiya alhamdulillah na haɗu da mutanen da ban taɓa tsammanin zan iya haɗuwa da su ba, amma through sayar da turaren wuta na haɗu da Mutane da yawa sosai, alhamdulillah.
mutane.
Yaushe ne ma na haɗu da wata mai makaranta a Gwarinpa. Ban san ita ba ce, kawai tana zuwa a group ɗinmu tana koyar da wani abu, kawai sai na ga sunan makarantar, na ce dama ke ce mai makarantar?
Allah.
Sai murna nake yi. So irin wannan abun, idan har kana sana'a kuma ka zama open to opportunities, za ka samu, za ka yi mamakin inda za ka je, baka san wanda zai kawo maka alkhairi a rayuwanka ba.
Tabbas. Shin a ganin ki wani irin muhimmanci ne wato shafukan yanar gizo ke takawa ga masu sana'a irin ki?
Ai yanzu a yanda nake ganin abubuwa, komai yanzu ya dawo social media gaskiya. Idan har baka sana'a a social media, ka bar kuɗi. Saboda to masu kuɗin suna nan. Nan ne za ka iya zuwa ka yi talla kuma ya je wurin mutane da yawa ba tare da ka sha wahala ba. Kana zaune a cikin gida, kana kan gadon kama, kawai za ka ba wa Mark kuɗi ya je ya ɗaura kayanka a kai ya yi maka talla.
Ya maka Talla.
To me yafi wannan daɗi? Amma idan kana shago ne, dole sai ka wani lokaci sai dai ka jira mutum zai zo ne, a'a ba zai zo ba. Amma kin ga social media, Kai za ka tura wa mutane ka ce gashi ina sayar da abu, kana kan gado fa. Akwai wanda abin da ya fi wannan daɗi?
Ba abin da ya kai shi.
Kana kan gado za ka samu taro da sisinka. Gaskiya yanzu in dai baka social media, baka sayar da kayanka a social media, gaskiya kana barin opportunities sosai, saboda masu kuɗin to suna nan. Nan ne suke samu su cire duk damuwan office, damuwan kasuwa, waye waye. To su kuma sun zo hutawa, kai kuma ka ce musu to gashi nan Gashi nan ina sayar da abu kaza, kuma zaka ji daɗin sa.
Ka zo kasuwanci ka.
To dan Allah, me yafi wannan sauƙi?
Ba abin da ya kai shi. To kawai da kika san duk da amfanin shi, akwai wato illolin da yake da shi, inda yawancin masu kasuwanci, musamman ma irin ki, sun san irin kalubalen da ake fuskanta a shafukan yanar gizo, kama daga na damfara da kuma satan basira.
Sosai.
Me za ki iya ce game da haka?
Eh to, alhamdulillah, idan har kana sana'a a social media, dole sai ka yi taka tsantsan, musamman in baka da shago, saboda wasu mutane suna amfani da wannan dama su ce, "A'a, ina son kayanki, amma ina so in zo in ɗauka a gida." So wannan yana exposing ɗinki to mutanen da baki sani ba. Wasu they are very dangerous, ba za ki sani ba saboda ba a goshi ake rubutawa ba. So idan har kana sana'a a yanar gizo, dole sai ka yi taka tsantsan. In baka da shago, kar ka yadda a zo maka gida gaskiya, saboda it's not safe, musamman a zamani irin wanda muke ciki yanzu. Idan akwai yanda zaki ki aika wa mutane, ya fi miki sauƙi, kar a zo gida. Idan kuma dole an yi insisting sai an zo gida, akwai yanda nake yi. Akwai wani dan asibiti kusa da mu, sai in ce a je a tsaya a wurin, in kai sako a karɓa a tafi. So idan har kuna da irin wannan landmark din, instead ki ba da adireshin gidanki, zaki iya samun wannan spot din. Idan ana so dole an yi insisting sai an zo an ɗauka, ki ba da wannan spot din, ki je a ba da sako. Ba ma dole sai ke ba, za ki iya samun wani, ko almajiri ne ko wani dai, ki samu ki ba da saƙonki, amma ba da adireshin ki is a no-no gaskiya.
To ba da haka, maganar satan basira fa da kuma wato damfara da ake yi.
Ana fama kam, ana fama sosai ma, alhamdulillah. Amma ni dai so far ba rubutuna ne da lokacin aka taba sacewa, amma yanzu dai ba min wani sata ba, alhamdulillah. Sai dai to ya za ka yi abin da baka san mutane ba? Amma yanzu kamar na ga akwai yadda ake iya tracking mutane. So idan ka samu irin wannan abun, za ka iya kai kara police station, su za su yi tracking wannan mai page din, ko number ne ko account number, duk suna irin wannan tracking din. So alhamdulillah, in dai ana iya tracking din, zai zama da sauƙi.
To wani shawara zaki ba masu kallon mu, musamman ma wato matasa, game da muhimmancin sana'a?
Eh to, sana'a dai ba sai an gaya mutum ba, yana da muhimmanci sosai. Amma kullum ka ce kai kana zaune sai dai a baka, yau a baka, gobe a baka, za a gaji.
Sosai.
Ba ma wani lokaci ba ma gajiya ba, ba lallai ka samu satisfaction, ka samu gaba ɗaya abin da kake so ba. So idan har kana yi, yau ka yi, gobe ka yi, ko da ba babban abu za ka fara ba, ko da ɗan ƙarami ne, ya zama cewa kana samun ɗan 200, 300, alhamdulillah, zai ɗan toshe maka wani abu. Kuɗin datan nan ma yanzu kaɗai data ya kullum kana kan sa data. Amma yanzu idan kana ɗan sana'a, ba za a ce maka kin cika karar da data ba, saboda to ba a san lokacin da kika sa data ba, bari a ce kin karar.
Haka ne.
So irin wannan abin, idan kana so ka yi avoiding tarin matsaloli, gaskiya sai ka fara sana'a. Sana'a yana da muhimmanci sosai, ko ba don kanka ba, ko don 'ya'yanka, 'yan uwanka, musamman idan kana cikin babban gida, dole zai zama akwai, a'a, kanwarka ta kira ka, a'a, yau ina son kati, a'a, ina son hula, a'a. So irin wannan abu, wani lokaci za a kira ka baka da sisi, za ka je ka ce wa mijinka ne ka bani, kanwata tana nema? Ba zai yiwu ba, dole sai kai ne za ka yi. Wani lokacin sirrinka sirrinka ne, sirrin yan uwanka sirrinka ne. Bai kamata a ce duk matsala, a'a, mama na bata da lafiya, na kira mijina, mama na bata da lafiya, ka bani kuɗi. Ba zai yiwu ba, babu ma mutunci.
Sosai.
So gaskiya sana'a yana da matuƙar muhimmanci.
To a ƙarshe, ga masu sha'awan irin sana'an naki, wato sana'an turaren wuta, wani shawara zaki ba su?
Su koya kafin su fada. In suka koya kuma, ya zama cewa sun kawo abu daban wanda ba, idan zaka, kamar yadda na ce farko, in zaka fara abu, kada ka shigo ciki da exact abin da mutane, mutum, competitors ɗinka suke yi. Mutane ba za su dawo maka ba. To wani dalili ka ba su da zai sa su bar wanda suke siya wurinsu su dawo maka? So ka duba wannan dalilin, ka samo wani irin abu ne za ka kawo na daban wanda zai jawo ra'ayin mutane su dawo mi ko su gwada ni, kawai su gwada ni ma, saboda tun in sabo ne kawai mutum ya gwada ka, idan ya gwada ka, daɗin abin zai sa ya dawo. So sai ki fara nema mene za ki yi sabo wanda zai bambanta da na competitors ɗinki. So wannan abin shine dai gaskiya in dai kana so ka fara sana'ar turaren wuta, saboda muna da yawa.
Tabbas, mun gode sosai.
Na gode.
Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fata dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allahu.
Sai masu kallon mu, a duka duka dai nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin da kuma baƙuwa ta wato Maryam Abdulrahman Ramat, wato Dukkan by Ann, da kuma mai ɗaukan hoto Big Man Gideon, mai tacewa Rabiu Nasu, da kuma mai ɗaukan wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya.